Ba a Kano kake ba, daman Kano kaga ita ce garina. Dan na zo na yabi ɗan takarata a Kano, babu laifi. Su kuma can garin ba ƙuri'a ce da ni ba, ko ba haka ba? An kira ni ne a matsayin mawaƙi in ba da gudunmawata, za a biya ni a matsayin sana'a, ba kuma kawai a makance muke yi ba. Sai daman can gaba ɗaya mu yaran Kwankwaso ne. Kafin Abba, Kwankwaso nake waƙa. Aka zo aka tsaye da Abba, muke masa waƙa. A ɓangaren mu yanzu mu muka kafa Abba, amma yanzu muke mu canja, mu kawo wani wanda ya fi shi, wanda muke ganin ya fi shi a wajen mu. To su kuma suna ganin cewa su ya yi musu, lalle su suke so ya ƙara maimaitawa. To ma'anar falle ɗaya shine zango ɗaya kenan, kamar yadda dokar ƙasa ta tanada za a yi zango biyu. Idan gwamna ya kama shekara 4, ya zo ya ƙara shekara 4. To falle ɗaya tana nufin zango ɗaya. To ni dai mutumin Kano ne, sannan kuma a ɓangaren sana'a ina da sana'o'i daban-daban. Ina harkar properties, gina fili, gina gida a sayar ko a sayar da fili, irin wannan muna wannan harkokin. Sannan muna harka irin ta noman ma da ka faɗa da kiwo na dabbobi, irin raguna da tumakai da shanu. Muna kuma ɗan taɓa harkar noma. Eh, da waƙoƙin faɗakarwa aka sani, irin su 'Yar Maye da sauransu. Mawaƙi ne na faɗakarwa, kuma yanzu sai aka ga na rikiɗa na dawo siyasa. To ita dai siyasa kamar a arewacin Najeriya, harkar waƙa tana taka gudunmawa, tana ba da gudunmawa sosai a arewacin Najeriya. To shi yasa na rikiɗa na dawo wannan ɓangaren domin in ba da tawa gudunmawar ga mutanen da suka cancanci a ba su gudunmawar. Ta wani ɓangaren kuma ta wata fuskar za ga abin ya koma sana'a. Eh, daman can gaba ɗaya mu yaran Kwankwaso ne. Kafin Abba, Kwankwaso nake waƙa. Aka zo aka tsaye da Abba, muke masa waƙa. So ba zai zama abin mamaki ba dan Abba ya bar Kwankwaso, an ga na koma wajen Kwankwaso. Wannan bai zama abin mamaki ba. Dai lokaci ne, ka san ana cikin wani irin yanayin siyasa, mun tsinci kanmu a inda ba mu taɓa tsinta ba. Mun kafa gwamnati, mun yi ruwa mun yi tsaki, an kafa gwamnati kuma aka zo aka samu rabuwa. To tunda an rabu kuma ba mu daina ba, Allah muna nan a raye, Allah bai kashe mu ba, dole za a yi hamayya. To wannan waƙoƙi da kuka ji ana saki, waƙoƙi ne na hamayya tsakanin ɓangaren da muka bari da kuma ɓangaren da muka zaɓa, tunda su ma suna da nasu mawaƙan, suna da nasu irin wanda suke turo saƙonnin nasu. Eh, misali tunda an raba gari, kowa yana so ya ga gazawa kowa misali, kuma a ɓangaren mu ne yanzu mu muka kafa Abba, amma yanzu muke mu canja, mu kawo wani wanda ya fi shi, wanda muke ganin ya fi shi a wajen mu. To su kuma suna ganin cewa su ya yi musu, lalle su suke so ya ƙara maimaitawa. To ma'anar falle ɗaya shine zango ɗaya kenan, kamar yadda dokar ƙasa ta tanada za a yi zango biyu. Idan gwamna ya kama shekara 4, ya zo ya ƙara shekara 4. To falle ɗaya tana nufin zango ɗaya. Ita kuma cakwalkwali, irin wannan rigingimun da suke faruwa musamman ta ɓangaren gwamnati, rigingimu wasu ma ba a fito da su, akwai rigingimu da yawa a ciki da kuma wani irin tafiyar siyasa haka. To shine cakwalkwali. Duk inda aka ce cakwalkwali, abu ne wanda yake mara kyau. Babu wata barazana. Allah Ubangiji shi ya yi mu, kuma muna gari ɗaya, kuma tasirin waƙa kenan a arewacin Najeriya tana tasiri kamar da na gaya maka, tana ba da gudunmawa. To shi sa abin da ka raina ma sai ya baka mamaki. Wannan rigima ta siyasa, hamayya da muka ɗauko, ba wai mun shigo ta da wasa ba ne, ko muna yin ta bil haƙƙi da gaskiya. Tunda haka ga mun iya barin gwamnati, to kai ka san cewa akwai wani abu a ƙasa. To saboda haka wannan abin da gaske muke, kuma babu wata barazana gaskiya. Eh, ka san kowa da nasa salon. Ni wannan salon zaɓarsa ne, kuma dan na ga saƙon yana isa ne.
Wani zai ce maka sai ya yi minti 10 ko minti kaza zai iya isar da saƙonsa a cikin harkar waƙa. To ni kuma a cikin amshi ma kawai zan iya isar da saƙona. In na ce amshi kafin ma a shiga baiti, to kaga idan na yi waƙa minti 10 na zo na yanki minti 1 na ɗora, to a wannan minti 1 za ka fahimci saƙon inda yake. To ai mutum idan mai nazari ne, manazarci, tunda profesa ka ce, daman su ne manazarta musamman a ɓangaren adabi da wallafa da muke yi, to babu mamaki ya fi ni ilimi a wannan ɓangaren, ya ji abin da ya ji, ya nazarci abin da ya nazarta. To kaga wannan shi za a yi wannan tambayar, amma ni ba zan fito in ce ni mai ilimi ba ne, ba kuma zan fito in ce maka ni ban da ilimi ba. Zo in ce maka ni mai ilimi ba ne kai tsaye gaskiya. Wani irin rashin jituwa? Babu wani rashin jituwa tunda baka taɓa ji na fito na faɗi sunansa a kafar sada zumunta ba, shi ma ban taɓa ji ya faɗi sunana ba, ba mu taɓa yin wata sa'insa ba ta bayan fage ko ta gaba da gaba, ba mu taɓa yi ba. To saboda haka babu wata, kawai dai saɓanin ra'ayi ne, yana wancan ɓangaren ina wannan ɓangaren, wannan kuma ba zai hana a yi siyasa ba, a yi mu'amala. Idan da zan koma wajensa me zai sa in rabu da shi tun yanzu? Ai ba wai dan zai faɗi ko dai zan ci zaɓe na rabu da shi ba. Saboda kawai akwai wani alƙawari da aka karya ni wanda nake ganin ni bai mun ba a tsarin siyasa, shi yasa na rabu da shi. Da na gamsu da salon mulkinsa, ai da ban rabu da shi ba. Eh, babu mamaki daman ka zo ka kafa gida ka ga ya lalace, kana buƙatar ka gyara, ka zo ka rushe shi. Wannan ba abin mamaki ba ne. Da mu muka kafa wannan, da gudunmuwanmu, amma kuma mun ga kurakurai, an ɗau hanyar da tafiyar ta canza salo, ana yin wasu irin abubuwa wanda mu ba za mu iya yin su ba, kuma an saɓa wa al'ummar Kano da mu gabaki ɗaya. Eh, na yi mamaki duk da dai kafin ya koma ɗin an ta maganganu. To wa'annan maganganun a hankali a hankali tun kana ganin ba gaskiya ba ne har suka zo suka tabbata gaskiya ne, to sun rage mamakin gaskiya. Saɓanin a ce kawai tashi kai daga bacci ka ji an ce ai gwamnan Kano ya koma APC. Wannan magana koma APC ta fi shekara ana yi, tun waɗanda ba su sani ba ya kamata su sani har magana ta fito waje. Amma a hankali an daɗe ana maganar dama za a koma ɗin. Eh, in dai ba a Kano kake ba, daman Kano kaga ita ce garina. Dan na zo na yabi ɗan takarata a Kano babu laifi. Su kuma can garin ba ƙuri'a ce da ni ba, ko ba haka ba? An kira ni ne a matsayin mawaƙi in ba da gudunmawata, za a biya ni a matsayin sana'a, ba kuma kawai a makance muke yi ba. Idan ka kawo aiki, iya abin da ka faɗa cewa wane yana taimakon mutane, za ka ga an ce ya yi empowerment kaza, ya gina borehole kaza, ba shi da muƙami ma ya yi kaza, yana taimakon marayu, ya yi kaza, ya yi kaza, ya taimaka yara makaranta. To idan ka zo ka faɗa haka a wurin Ubangiji, shi wanda ya zo faɗa in gaskiya yake, saƙo ya isa. Idan kuma ƙarya yake, kaga shi Allah zai kama. Eh, idan ai duk jam'iyyar siyasa jam'iyya ce, amma akwai salo. Idan suka zo da salon adalci wa rayuwa ga al'ummar Najeriya, zan koma APC. Amma yanzu ban gamsu da salonsu ba ne, salonsu na kama karya ne, cewa yanzu abin da suke so ma kada wani fati a ƙasa gabaki ɗaya duk girmansa duk ƙanƙantarsa ya motsa. Su burinsu kawai ya zama kowa ma sai ya koma APC ta ƙarfi da yaji. To kuma wannan tunda harka magana ake ta demokaradiyya, to wannan ya saɓa wa demokaradiyya, shi yasa mu kuma muka bijire muka ce ba za mu yi ta a ƙasa ba da jiha baki ɗaya. Ba sauyawa aka yi ba, har yanzu akwai ayyuka na mutane da aka yi na garuruwa wanda in na saka za ka ga Khadija ɗin ce. Wato shi aiki in ka ga an saki aiki yau, Za ka iya cewa ga sabon aiki. Ta iya yiwuwa an daɗe da yinsa, kawai an ɗan ba da lokaci ne ana hasashen irin lokacin da za a saki. Kuma daman ba zai yiwu a ce kullum da mutum ɗaya kake yin abu ba. Ai ana son sauyi. Duk kyan abu ko duk daɗin abu aka ce shi kaɗai ne, to wata ran ai zai daina daɗi. Amma sauyin shi zai kawo mafita ga baki ɗaya, masu kallo su ga cewa abun yana ƙayatar da su. Eh, akwai waƙoƙi, ba ma waƙa ɗaya ba, kawai dai ba ma faɗa ne, saboda idan muka faɗa kamar mun ba wa abokanan hamayya dama da za su gane shirinmu. To idan kana yaƙi da mutum, ko da irin na siyasa ne, to makamai irin na siyasa kana iya ɓoye su, ba za ka fito da su duka ba, saboda su ma ba su fito da nasu duka ba. Lokacin da suka fito da makami ƙarami, sai ka fito da daidai shi, ko wanda ya ɗan fi shi kaɗan. Idan suka fito da babban makami, kai ma sai ka fito da makami wanda yake ya yi daidai da wannan. To haka tsarin yake. Tasirin abin kawai galibi mun fi tasiri, ya fi tasiri ga, mun fi karkata ga abin da talakawa suke so gaskiya. Ko da misali akasin haka can ɓangaren suna da wani abu da za su yi maka irin na irin su siye ka da kuɗaɗe ka zo ka bi ra'ayinsu. To muna kauce wannan, muna duba cewa me aka yi wa talaka, me talaka ya fi damuwa da shi, me ya fi ƙauna. To shi yasa abin yake zuwa ake ganin goyon baya da tasirantuwa, ba wani tsafi ba ne ko wani kulumboto. To su ma ina musu fatan alkhairi a koda yaushe, amma dai hamayya ba za a fasa ba. Muna roƙon Allah ya sa a kawo mana sauyi, mu sauya shi. ADC sabuwar tafiya, ADC sabuwar kai ku shigo fatin kar ku tsaya. Ga waƙa sabuwar jam'iyya nan.
ADC sabuwar tafiya.
ADC sabuwar tafiya.
ADC sabuwar tafiya.
Duka mai karko ya zo ya tsaya.
Assalamu alaikum jama'a. Mu ci gaba da kallo da kuma sauraron Alfijir Radio and TV. Ni ma shi nake kallo. Sunana Sani Musa Danja.